Duk mai suna Muhammadun da yake so ya samu shahara ya auri Aisha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon mu, barkan ku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri wanda Malam Mubarak M Sani TRK yake gabatarwa. Ma'ana Daily Horoscope and Zodiac Sign, wanda yake bayani dangane da ainihin tafiyar taurari musamman ga ɗan adam. A yau bayanin da muka taho da shi dangane da maganar sauro, yau za a yi bayani daga ainihin masu taurarin sauro cewa za a yi musu bayani irin ƙasashen da za su je da kuma irin yadda ya kamata su gabatar da rayuwarsu a wannan ƙasashe. Akaramakallahu, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko dai, kamar yadda muka sani, wannan karatu mun ɗauko shi tun daga farkon shigan rana burjin sauro. Muka gaya muku cewa duk masu burjin sauro maza da mata za mu faɗa tun daga ƙaddaransu, duk wani abu da ya shafi rayuwansu, abin da muka sani za mu kawo shi. Kuma karatun na da tsayi. Mun dai yi bidiyo na ɗaya, na biyu, ina ga wannan ko shine na uku ne. To dai muna da mai yiwuwa dai a samu bidiyo aƙalla dai a ce a samu bakwai ko 10.
Na'am.
Eh, mai yiwuwa.
Na'am.
To sai ku ci gaba da bibiyar mu kuma a dinga liking ana sharing saboda mutane su amfana. Ba kowane wata idan ta zagayo, a yanzu watan da za mu shiga, za mu shiga burjin Jauza'a.
Na'am.
Idan wannan ya cinye 30 ɗinsa kwanakai, to shi ma Jauza'a maza da mata haka za mu kawo nasu. Sulɗanu ma in ya shiga, Usud ma in ya shiga, haka za mu yi ta kewayewa har shekara shekara.
Na'am.
Wannan karatu da muke na fassara mafarki da sauran karatuka za mu dinga kawo su. Eh, amma wannan karatun zai fi kowane karatu ƙarfi.
Na'am.
Har sai mun kammala ya sai mu ci gaba mu ɗora kafin sabo ya zo.
Masha Allah.
Eh, insha Allah. To ƙasashe da garurukan da masu burjin sauro maza da mata ya kamata su je neman kuɗi ko su zauna don samun buɗi da ɗaukaka su ne. Yana daga cikin ƙasashen da suke da duwatsu, duk yadda suke da yawan duwatsu, to za su samu ɗaukaka ko yawan turɓaya. Yawwa, sannan kuma za su iya zama a garin Hamadan. Ita kuma Hamadan state ce a ƙasan Iraq.
Na'am.
Yawwa, akwai kuma wato Akarat. Ita ma state ce a cikin wato a cikin Turkiya.
Na'am.
Akarat da kuma Iskandariya. Da Iskandariya da kuma Barbar.
Na'am.
Eh, Barbar ita ce muke kiranta Morocco.
Na'am.
Eh, ita ce ake kiranta da kuma Far'ana. Eh, to Far'anan nan ko nan ne a haifi Fir'auna?
Da alama.
Eh.
Gaskiya.
Eh, amma dai akwai wani waje da ake kiran garin su Fir'auna, na mance sunansa.
Na'am.
Ko menene sunan
Garin?
Akwai dai wani gari da ake kiransa, amma dai ina ga Far'anan shine nan garin su Fir'auna.
Na'am.
Ko akwai dai Far'anan dai da ke ƙasar Masar.
Na'am.
Eh, wato Misran kenan.
Na'am.
To shi ma dai duk nan a tarihin da zan abin da zan kawo ne akai ya dan kwanta mu.
Allahu akbar.
Eh, amma dai a Far'anan a Masar take.
Na'am.
Eh, da kuma Oman.
Na'am.
Eh, ƙasan Oman shi ma duka za su iya zuwa neman kuɗi ko su zauna don samun buɗe da ɗaukaka.
Na'am.
Da kuma wato Kustanɗaniya.
Na'am.
Eh, da dai sauransu. A Najeriya kuma za su iya zama a, amma ƙasashen suna da yawa fa, mun kawo su ne a taƙaice. A Najeriya kuma za su iya zuwa Sokoto da Zamfara da Port Harcourt da garurukan da suke da ruwa irin su Lagos da sauransu.
Na'am.
Yawwa, za su iya kuma zama a Bauchi, sannan za su iya zama a Jigawa.
Na'am.
Yawwa, da dai sauransu insha Allah.
Na'am.
Yana daga cikin abubuwan da za su iya samun alkhairi da su a rayuwarsu, harkokin sai da tufafi da kuma tsirrai irin masu sana'an dashen fure ɗin nan.
Naji, na ji, na ji. Irin fulawa da ake a gefen titi.
Za a gansu a gefen Yawwa, to da irin su. Da kuma sai da abun wato abun wuya irin sarƙoƙi da su.
Eh, su murjani.
Yawwa, irin su sarƙa da 'ya'yan itace masu zaƙi. Eh, amma a baya, bidiyon baya mun kawo sana'o'i da dama.
Gaskiya.
In kun bibiya. Yawwa, da abin da ya danganci man shafawa da kuma harkokin shanu da giwaye.
Na'am.
Da duk dabbobi wanda suke da ɗeba kewa.
Na'am.
Eh, dabbobi wanda suke ɗeba kewa. Duka zai musu.
Sannan za su iya wato sai da ita wannan dabba mai ɗiba kewa ko kuma su kiwonta don samun ɗaukaka insha Allah.
Masha Allah.
Wato masu wannan burji turabi sauro, wato su ana danganta launin ƙasansu, kamar misali a ce mai burjin usudu, za mu iya cewa nari ne, amma wuta ce a cikin wuta ɗin ma wacce take ci a kogon dutse. Wacce take ci a kogon dutse ko kuma cikin jeji. To kaga A ƙarabu za mu iya cewa ruwa ne, amma kuma irin ruwan kankara.
Da bambanci. Na'am, gaskiya kam.
Sai ka ga gashi ruwa ne, amma kuma
amma ya bambanta.
Yana da wahalarwa.
Tunda sanyin yayi yawa.
Ma'i ne, amma kuma zafinsa ya fi na wani narin wahalarwa.
Subhanallah.
To kaga dukka so su wannan ana danganta su da ruwa, ai ƙasa wanda yake na yashi ko turɓaya ko ƙasa na sahara da kuma ƙura da yashi.
Na'am.
Insha Allah. Sannan kuma addu'ar da masu wannan burji na sauro ya kamata su lazamta a wannan watan don samun buɗe da ɗaukaka a wannan watan da kuma shekarar nan da alheri mai yawa shine wa amanahum min khawf. Wa amanahum min khawf kafa 1111.
Alhamdulillah.
Yawwa, sannan kuma insha Allah za su samu buɗe da ɗaukaka da kuma ya sattaru ya razzaku.
Na'am.
Yawa, ya sattaru ya razzaku kafa 969.
Na'am.
969 insha Allah. Sannan kuma a wannan shine dai karatunmu na yau wanda za mu kawo muku a taƙaice.
Na'am.
In Allah ya yarda a bidiyo na gaba za mu kawo muku a kusurwan da ya kamata masu burjin sauro maza da mata ya kamata su yi gini ko su buɗe ofis ko kasuwanci ko su dinga zama ma a gidansu shi kansa.
Na'am.
Yawwa, dan wanda misali kamar a gabas da yamma, kudu da arewa da muke da su. Yawwa, sai mu ce to za mu kawo muku irin kusurwan da idan suka yi gini za ka ga kuɗi na ta shigowa. Arziki na ta shigowa gidansu.
Na'am.
Kuma irin hau da ake samu na ɓarayi wasu sai ga duk su ba sa samu ne.
Na'am.
Da wani hau ko irin da dai sauransu dai za mu kakkawo muku insha Allah.
Na'am.
Da za mu kawo irin wannan bayanan da ma dai wasu bayanai da za su biyo bayan wannan da kuma ɗabi'unsu da za mu zo da shi.
Na'am.
Abubuwa dai da yawa suna gaban mu.
Na'am.
Akwai ƙaddaran rayuwarsu wanda tun suna jarirai har zuwa girmansu duk za mu zo da shi.
Na'am.
Insha Allah.
To masha Allah.
Wannan shine a taƙaice.
To madalla. A masu kallon mu, kun ji yadda malam yayi bayani dangane da inda masu burjin sauro za su je, ƙasashen da ya kamata su je. A Allah isa kuna bibiyar mu dangane da ku tabbatar da wannan abin da ake faɗa. Sannan akan wakalla, kamar yadda shirin ne ke da ɗabi'a, akwai masu tambaya bayan ka gama ainihin bayani. Akwai wanda suka yi tambaya, wannan tayo tambaya ne daga ainihin ƙasar Maroko. A tana cewa Allah do annabi a yi mata bayani dangane da ainihin auren Muhammadu da Aisha, ya al'amuransu yake?
To alhamdulillah. Lallai ta ɗauko babban al'amari. Wannan sunaye masu albarka.
Na'am. Gaskiya.
Kuma idan mun bibiya tarihi, akwai matattaki da addinin musulunci ya kan samu wato ya amfana da zamantakewansu da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Na'am.
Akwai Sayyida Maimunatu da kuma Sayyida Aisha.
Na'am. Lalle kam.
Kaga dukkansu idan mun dangata a nan dai a taƙaice dai, a duk mai suna Muhammadun da yake so ya samu shahara da ɗaukaka, musamman in ya san malami ne, yake so ya ja al'umma sosai cikin Allah ya kuma samu tarin mabiya, ya auri Aisha.
Na'am. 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 Na'am.
Ko ɗan kasuwan da yake so ya tara kaddarori da rumfuna da shaguna ya zama babban dila, ya auri Aisha.
Na'am. Na'am.
Yawwa, saboda idan mun ɗauko tarihi, a sai da Aisha tana daga cikin wanda ita ma a rayuwanta da Annabi ya ba addini gudunmuwa sosai, kuma ita kanta ta ba musulunci gudunmuwa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Lalle kam.
Sannan Sayyida Maimunatu ita ma bayan aurenta da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ba a taɓa zata za su shigo musulunci ba, sun shiga.
Na'am.
To kaga duka bakwai ne.
Gaskiya ne.
To duk wanda ya kai auren bakwai shi ma in Allah da in dai malami ne sai kaga an gada masa wannan.
Na'am.
Musamman sa'idan bakwai.
Na'am.
Inda dukkan su wannan sa'idan bakwai ne, digiri ɗin su cif cif yana da.
Na'am.
Alhamdulillah.
Ɗaukaka da komai. Duka yana da kyau.
To masha Allah.
Insha Allah akwai alheri. Kamar yanzu a taƙaice, idan ka ɗauko auren Fir'auna da matansa ai takwas ne. Ba ya yi mulki ba, ya yi mulki yadda yake
Ya mulki yadda yake so kam. Lallai kam.
Dukka akwai abubuwan da tarihi na iya maimaita kansa.
Allahu akbar.
Kuma akwai abubuwan da idan muka ɗauko shi tun a baya, akwai ilimi daman bayan Allah da annabawa suna tafiya akan ilimi.
Gaskiya ne.
Wanda kawai Allah ya lamunce musu wannan abu wanda yake suna aikata shi a ilimance. Wanda yake kuma a menene za a ce wani kususiya ne nasu na annabawa.
Gaskiya ne.
Wanda kuma wannan abun idan aka bibiya wasu malamai sun ɗarso wani sirri daga cikin wannan tarihin. Sun shigar da wani ilimi a cikin al'umma. Kamar yanzu lokacin da kamar ɓangaren hisabi, sharƙiya da garbiya, da aka ce wasu na an ce mu garbiya ne muna aiki, ko wasu kuma ya za a yi sai aiki da sharƙiya. Can kuma an ce akwai yankin da suke su ne garbiya, su ne sharƙiya din. To abin da mu muka lura da shi kuma muka yi a aikace, duk auren, duk abin da ya danganci hukuncin aure, hukuncin sana'a da dai sauransu, sharƙiya ta fi ƙarfi a nan, duk da mu muna garbiya ne. Amma ɓangaren bugun su kira fidda hatimai laƙunƙuna, za ka ga garbiya ta fi. Da sauran fidda wasu lissafai.
Allahu akbar.
Ko lokacin tarihi, lokacin Fir'auna da Annabi Musa, a lokacin malaman lokacin da suka yi, suka ce to za a yi ƙuri'a a ga wane ne zai yi nasara. Sai aka duba aka ga to za a yi bugu, da aka yi bugu da sharƙiya sai aka ga Annabi Musa ne zai yi nasara. Da a yi bugu da garbiya sai aka ga Fir'auna ne zai yi nasara. To dai ƙarshe Annabi Musa ne ya kai nasara. Kaga malaman sharƙiya sun nasara a nan.
Sun yi nasara wannan Gaskiya kam.
Gaskiya mafi tari wajen haɗin suna a mu'amalance ko gudanar da wani abu ko gasa da wannan, yawanci sharƙiyan nan tafi. To Kaga dukka abubuwa ne wanda yake akwai abubuwan da dukka suna ɓoye ne.
To masha Allah.
Saboda malaman mu duk da suke da wannan ilimin a da, a kaso 100 na malamai, manyan malamai da za ka samu a da, bai wuce kaso 10 ba za ka samu sun san abu. Duk sauran yawanci za ka ga ba sa abu.
Gaskiya ne.
Wasu ba ta abu suke ba, wasu kai al'amuransu kawai iyakan su ja mutane cikin Allah ta wani ɓangare.
Gaskiya ne. Kenan.
Shi kuma na dama ilimi ne, ba za mu ce babu ibada a cikin shi ma ibada ne. Amma ilimi ne za ka samu na duniya.
Lallai kam. Lallai kam.
Saboda da yawa za ka samu a da za ka samu sai ka ga daga sarakai sai manyan malamai su suka san muhimmancin abu. Sai ka ji an ce duk 'ya'yan masarauta kaza maɗauka ne.
Gaskiya ne.
Ko kuma an haifi yaro a masarauta, suna kaza za a sa masa.
Ƙwarai kuwa.
Ko kuma ka ga masarauta sun ƙi fidda irinsu su kai wani waje. Sai a haɗa wancan da wancan.
Lallai kuwa.
Haka malamai duka.
Haka ake ta yi.
To duka kaga abu ne wanda yake to sai ya zama na malaman mu a ɓoye suke.
Gaskiya ne.
Sai kuma Allah ya sa yanzu kuma da yanzu sai ka aurar da mutum, sai a aurar da mutum. Gashi fa an masa aure, sai ga babansa ya ci da shi, ya ci da matansa, ya ci da 'ya'yansa.
Ƙwarai fa.
Wani sai ya shekara 10 a gandu.
Haka fa, wani a shekara 10 zai a gandu.
Eh, wani fa sai dai ƙarshe ya gaji ya ci da ya cire kansa. Ya ce shi ya gaji, a cire shi.
Gaskiya. A cire shi.
To yanzu ko baya yiwuwa.
Lallai kam.
Sai ɗaya ɗaya. Yanzu a kaso 100 da ake yi irin na da ɗin nan, yanzu kaso 10 ne ya rage masu yi.
Gaskiya ne.
Duk kowa ta kai na.
Kowa ta kai yake.
To dole babu a gane babu yanzu. Da ko ba a gane babu mutum, to ba shi yake ci da matan ba.
Ƙwarai kuwa.
Kuma rayuwa babu tsada, ta yaya zai gane babu?
Wallahi tallahi.
Yanzu rayuwar to shi yasa alhamdulillah, tunda Allah ba mu baiwa mu fito da a wayar da kan jama'a. To muna ta ƙoƙari kuma alhamdulillah ana ta samun nasarori. Amma idan ka tafi ƙasashen India da sauran manyan ƙasashe, ai su tuntuni ma sun daɗe a wannan.
Gaskiya kam.
Eh, su sun daɗe ai. Eh, Allah ya sa mu dace.
Amin, to masha Allah.
Kaga shi auren Muhammad da Aisha auren bakwai ne.
Aisha.
Kuma digiri ɗin sana da kyau, jalabin sana da kyau. Kamar yadda muka faɗa, duk wanda kuka sani, in ma malami ko ɗan kasuwa mai suna Muhammad inda ya auri Aisha, lura da kyau. In ka ga yana cikin wani yanayi, to rashin addu'ansa ya kai. Ya sai dai Allah ya kyauta. Amma sai ka gansa ya samu ɗaukaka da wannan. Kuma sai ka ga 'ya'yansa sun samu albarka.
Alhamdulillah.
Eh, insha Allah.
Madalla.
Sai dai zaka ga mace tana yawan so a ra'ayinta.
Na'am.
Eh, lalle.
Allah sarki.
Insha Allah.
Alhamdulillah, aka makallahu. A mai tambaya ta gaba a kusan shine na ƙarshe. A sunan shi a Zaharaddin. Ya ce yana so da Allah a yi musu bayani dangane da auren Zaharaddin da Saratu.
To in dai ɗaukaka Zaharaddin yake buƙata a rayuwarsa. Ɗaukaka, musamman idan ya kasance Zaharaddinin musamman idan ya kasance Zaharaddinin a sana'a yake wacce ta danganci na hannu. To ya iya auren ita Saratu. Shi ma zai samu ɗaukaka. Duk da dai cewa auren mumtajizi ne. To amma saboda digiri ɗinsa da kuma wannan ɗinsa ma jalabinsa na da kyau. Digiri ɗinsa dai ma babu laifi. Ba dai babban ba ne. To amma zai iya samun ɗaukaka daidai gwargwado da rufin asiri. Amma kuma dai ba zai tara kuɗi can ba. Ba Allah ya taimake shi ba. Shi ma dai so samu in ya aure Saratu ya ƙara aure. Yawa, amma dai ba za mu ce zai ƙi samun ɗaukaka ba saboda jalabin na da kyau. Insha Allah.
To alhamdulillah. A masu tambayoyin Allah yadda kun ji yadda tambayoyin ku su aka ba da amsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ku ci gaba da bibiyan mu a wannan tasha ta mu mai albarka. A duka duka a nan wannan shiri na mai zo ƙarshe, amma a kullum kafin mu rufe shirin mukan yi bayani dangane da form wanda malam yake bayarwa, kamar yadda ya faɗa cewa ilimi ne wanda shi ba zai ɓoye shi ba, sai ya bayyana al'ummar musulmi don su amfana. Akwai fam da muke bayarwa don ainihin haɗin aure, wanda yake da buƙatar zai auri mace da kuma ya samu ainihin jalabi da musharaka da kuma ɗalubancin su, to zai iya tambayar malam taɓa ta hanya wannan lambobi da kuke gani, ka kira shi kai tsaye ko kuma mai magana ta WhatsApp don samun cikakken bayani kan wannan fam ɗin. A Abubakar Arama nake cewa wasalamu alaikum wa rahmatullah.